أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, a masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi 16 ga watan biyu, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci a wannan majalisi namu na tafsiri da muke gabatarwa dukkan mako, wanda mun yi mako da dama ba mu ba, wata ran ai ruwa, wata ran mu ga hadari. Dan ko satin da ya wuce sai da na ga hadari, na gama nazari, na yi komai, na haɗa littafai, na ga hadari, na ce to shikenan, a hadari Allah ya ba mu hutu. To amma kuma da yake ina son ne karatun, dan tafiya tafiya ne ma, amma na ce insha Allah ta'ala ko da hadari kuma zan yi karatu. Muna gane ha? To a satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ne ta 65 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba, faɗin Allah ta'ala: "Wa la in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab." Kaga za mu tashi farkon aya ta 66. Mun tsaya ta 65, amma za mu koma kan ta 64 dan ya zanto cewa na tarjama aya ta 64 da ta 65, to sai mu ci gaba tafsiri daga ta 66. Muna gane ha? To sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله ما تحذرون.
Gilas ina yana aljihun mota. Na manta shi ɗauko mu.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Nam, Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani akan halin munafikai. Munafikai irin munafincin da ke fitar da mutum daga addini. Ma'ana munafikai waɗanda suke wa addinin musulunci zagon ƙasa. Allah ya ce: "Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim." Munafikai suna jin tsoro, suna jin razani a saukar da wata aya game da su, a saukar da wata sura game da su, ma'ana sura daga cikin Alƙur'ani, a saukar da ita zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da take yin bayani a kansu, suna jin tsoron haka. Surar kuma ko surar ta zama tunabbi'uhum bima fi qulubihim, tana ba su labari ne da abin da ke cikin zukatansu na munafunci, tunda munafiki boyewa yake. Shi yasa za ga cewa farkon Suratul Baqara sai ta fara da muminai. Muna gane Allah ya ce: "Hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna", har zuwa ƙarshe. Daga nan Allah sai fara magana akan me? Kafirai. Bayan Allah ya sai magana kuma akan munafikai. Saboda me? Su munafikai ɓoye abin da ke cikin zukatansu suke, saboda haka ne za su cutar da musulunci.
Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu, sai ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Kaga sun bayyana imani amma me ƙarya suke yi. To shine Allah ya ce su waɗannan munafikai suna jin tsoro da razani a saukar da ayar da za ta yi bayanin abin da ke cikin zuciyarsu min shakki wan nifaqi, na daga shakka game da addini da kuma munafunci. Suna da munafunci. Da kana ganin daga inda aka tsago sunansu, daga nan za a gane munafunci ba abin yi ba ne. Saboda suka ce asalin annifaqu an samo shi daga gidan yarbuwa, a ba damu ba, wanda yake yin ƙofa daban-daban a cikin rami, na sunan shi kurege. To an samo shi ne wannan ramin da yake ƙofa ta nan, ya ƙofa ta nan, ya koma ta nan. To daga nan aka samo sunan annifaq. Muna gane ha? Ma'ana ba su da wani stand ƙwaya ɗaya, yau sinan, yau sinan. Shi yasa Allah ya ce muzabzabina bayna dhalik, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. To suna jin tsoron Allah madauki sarki ya yi musu bayanin abin da ke cin wannan zukatan nasu na shakka da kuma munafunci. Sannan ayat ta zo ta tona asirinsu, alhali wa kanu yastahzi'una bi amri alwahyi wad-dini, alhali suna yin izgilanci da al'amarin addini da kuma wahayi. Suna izgilanci da al'amarin addini ko wahayi, amma suna nuna cewa su masu imani ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da annabinsa, kul ga ya musu ya ma'aikin Allah, istahzi'u, ku ci gaba da yin izgilanci ku. Kaga an bayyana abin da ke cikin zukatansu. A fili sun bayyana imani, amma a zukatansu sun ɓoye mai, sun ɓoye munafunci da shakka da kokonto. Sai ya ce inna Allaha mukhrijum ma ta'dharun, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da abin da kuke jin tsoro. Ma'ana min inzali surati fikum, ta Allah ya saukar da wata sura da za ta yi bayanin aw ma tahdharuna min izhari masawi'ikum, ko kuma Allah madaukin sarki ya bayyanar da munanan ayyukanku. To shi sa wannan sura ita ce sura da ta zo take bayanin yadda suke. To wannan sura ta zo tana bayanin yadda suke, shi sa Qatada da wasu daga cikin malamai suke cewa shi sa ake kiranta da al-fadhiha, mai tona asiri, domin tana tona asirin munafikai, ta ce halin su kaza ko za su ce kaza, halin su kaza ko za su ce kaza. Kuma ta inda za a gane al'amarin su isgilanci ne, in mun kalli hadisin Abdullahi dan Umar a lokacin da aka je yaƙin Tabuka, ana zaune a wani majalisi, sai wani ya zo yake cewa ni fa ban taɓa ganin wato masu yawan cin abinci, masu yawan ƙarya, matsorata in za a yi yaƙi ba irin waɗannan makaranta alƙur'anin namu, su ne wai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi baya nan yake faɗa, sai wani ya ce masa kadabt, kayi ƙarya, walakinnaka munafiqun, kai munafiki ne. Sai ya ce la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma sai na ba manzon sallama labari. Fa balaga dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nazala alquran, fa qala Abdullahi Ibn Umar. To wannan akan wannan shine sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Kaga a gefe ga abin da suke faɗa. To don haka sai aya ta sauka, shi ne wannan maganar, sai gashi ya zo yana riƙe dabbar naƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dutse na biyo shi, amma yana ce manzon Allah inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Ya ma'aikin Allah, wannan magana ba wai da gaske muka faɗa ba, wasa muke dan kutsawa cikin irin maganganun mu ne da gobe. A wata riwayar ma dan mu rage wa kanmu hanyar tafiya, dan kuna tafiya kuna hira ba za ku ga nisa ba. To shine Allah ya saukar da wannan ayoyi. Kaga wannan shine ainihin munafunci, ya bayyana muku yana tare da ku, ya je wani abu. An gane ko? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala in sa'altahum, da zaka tambayi waɗannan munafikan, ya Muhammad, amma qaluhu min al-batil, ya kai annabi Muhammad, da zaka tambaye su game da abin da suka faɗa na ƙarya, cewa waɗannan banda cin abinci ga tsoro, banda cin abinci da ƙarya da tsoro ba abin da suka iya, wai sahabbai ne haka. To da zaka tambaye su, to abin da za su ce ma Innama kunna nakhudu wa nal'ab. Kada ya ma'aikin Allah, muna dan kutsawa ne, muna wasanni, muna hira akan al'amuran da suka shafe mu. Saboda me? Saboda mu rage wa kanmu tafiya. Haka suka faɗa. Li yuqassira ba'duna ala ba'din safar, ala ba'din safar, wa li yaqta at-tariqa bil hadithi wal la'b. Dan mu rage wa kanmu nisan tafiya, dan mu sa tafiyar ta zama gajeriya saboda hirar da muke da wasanni. Shi sa muka faɗa ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Shi sa muka faɗi wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul ga ya musu ya ma'aikin Allah, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu ayoyin Allah da ayoyinsa da manzanninsa kuke da manzansa kuke wa izgilanci? Domin cin mutuncin wanda yake da sifa ta addini bai ma laifin komai ba, cin mutuncin addini. Sai sa ai sahabbai suka ci mutunci ko? Amma a ƙarshe Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. To wannan iya daga cikin hatsarin da al'umma take shiga wajen zagin bayan Allah. Al'ummanmu yanzu a gaba abin da sa a gaba sai dai ta zagi malami. Kuma idan ka zagi malami saboda addini ba dan saboda son zuciyarsa ba, to addini ka zaga. Domin waɗannan sun zagi sahabbai ne saboda addini, ba dan sahabbai sun yi musu komai ba. Gashi nan da suka ce ma ra'aitu mithla qurra'ina ha'ula'i argabu butuna wala akdhaba alsunan wala adbana inda liqa. Ba mu taɓa ganin matsorata, maƙaryata, sannan ba abin da suka sani sai ci ba in ba waɗannan masu karatun Ƙur'anin nan ba, su ne sahabbai. To da haka in ka zagi malami da sunan kawai saboda addini, to wannan addini ka zaga. Amma in wani son zuciya yayi ko wani ba daidai ba, to wannan kuma tsakanin kai da shi a ranar alkiyama. To wannan isgilancin da suka yi wa addini, sai Allah ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ai sun ba da uzuri ko inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. To sai Allah ya ce la ta'tadiru, kar ku bayar da wani uzuri, bai dace ma ku ba da wannan uzurin ba. Saboda me? Kad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan kun yi imani. Ma'ana azhartumul kufra bima qultum, kun bayyana kafirci da maganar da kuka faɗa ba'da ma azhartumul imana, bayan kun riga kun bayyana imani. Ai sun bayyana imani a fili, kuma ga maganar da suka faɗa da haka sun kafirta. Muna gane ha? Wasu malaman suka ce ma'anar kad kafartum ba'da imanikum ai shine kad kafartum indal mu'minina ba'da an kuntum indahum mu'minin. Ma'ana kun kafirta a gurin mu'minai bayan da can kun bayyana musu cewa ku mu'minai ne, amma da matan musulman ne, kafiran ne. Sai Allah ya ce inna afwan ta'ifatin minkum, in wato na yi afwa ga wata jama'a daga cikin ku. Me yasa Allah zai afwa a gare su? Shine litaubatihim, saboda tuban su, wa ruju'ihim ila mahajjati sawabi, saboda kuma sun dawo zuwa hanya ta gaskiya. Aka ce wasu daga cikin su ba sa tare da su akan wannan magana, wasu daga cikin su sun tuba, kamar wanda ake kiransa Mikshi ibn Umayr, sun tuba zuwa ga Annabi sallama, sai Allah madaukin sarki musu afwa. Shine inna fa ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan, in mun yi waɗansu afwa a cikin ku to za mu azabtar da wasu saboda ba su tuba ba, sun ci gaba da yin abin da suke yi. Bi annahum kanu mujrimina, saboda me? Sun kasance mujrimai, musirrina ala nifaqi wal istihza, sun wato ci gaba da yin kafirci da kuma izgilanci. To wannan ayoyin da kaga mun karanta su ne ayoyin da malamai suke kafa hujja da cewa duk wanda ya zagi Annabi sallama ko ya mai izgilanci ko ya yi addini izgilanci, to wannan ya kafirta da wannan nassi. Dan Allah ya ce la ta'tadiru kad kafartum ba'da imanikum. Kuma ka karanta littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul, As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul, zaga shine littafin da As-Subki ya dan kwaikwaya ya rubuta littafin As-Sayful Maslul ala man sabbar Rasul.
Duk da za ga na Ibn Taymiyyah ya fi shi wato faɗaɗawa, ya fi shi sa ka'idojin da wato wajen ɗaukan mataki akan wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya hakaito ijma'i da gurin malamai da dama cewa duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafirta, kuma hukuncinsa shine a kashe shi. Muna gane ha? Shi sa in za ka yi magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ka yi ta da ladabi. Ko magana kake, ba za ka zo ka ce ko annabi ba, domin kowa ne a wata gabar tana nuna kaskanci, to ba za ka danganta wannan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi manzon Allah sallama duk abin da za a yi girmama shi ake. Shi sa za ga Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya nuna mana kimarsa da darajarsa, Allah ya kira annabawa da sunayensu. Ya kira ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya kira ya Nuhu, ya kira ya Lutu, ya kira ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ya kira ya Ibrahim a'rid an hada. Ya kira ya Shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Duk ya kira annabawan nan da sunayensu, amma kakaf alqur'ani ba inda zaka samu Allah ya ce ma ya Muhammad, Allah ba faɗa wannan. Kuma abin da zaka fahimta shine, yanzu idan kana da malami, in baya nan sai ka ce malam wani. Muna gane ha? Misali zan faɗi Jabir in ce malam Jabir. Amma in ina gabansa, kana gaban malaminka, sai dai ka ce mai malam ko akramakallah. Ba za ka faɗi sunan shi ba. Saboda me? Saboda girmamawa. To sai Allah yake so ya shiryar da mu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa in kana gaban Annabi sallama ba ka ce mai ya Muhammad ba. Shi sa Allah in dai zai sa mai harfin nida, to sai dai ya faɗi sifarsa amma ba sunansa ba. Ko dai ka ji ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhar rasulu la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlanna laka, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. To sai dai faɗi waɗannan, amma in zai faɗi inda ga an faɗi sunan manzo sallama, to ba harfin nida, babu shi. Wa ma Muhammadun illa rasulun, kaga nan ba harfin nida. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim wa kafa billahi shahidan Muhammadun rasulullah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Baya sa harfin nida a sunan shi, saboda me? Ba a kiran manzo Allah sallallahu alaihi irin kiran da ake wa gama gari, kira kawai. Shi yasa ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qiluna. Wadanda suke zuwa bayan gida suna kiran ka ya Muhammad, Allah sallallahu alaihi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mafi yawan su ba su da hankali. Ba wanda zai wa annabi wannan sai wanda bai da hankali. Shi yasa sahabbai suka fahimci wannan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu aka saukar da ayar ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashurun, cewa kada ku ringa daga sautin ku sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi Sabit ibn Qais, aka ce yana da babban murya. Tun da yana da babban murya, ya san an ce kada ka daga sauti sama da sautin Annabi sallama. In ya zo gaban manzo Allah sallama, in manzo Allah ya magana, tunda muryar manzo Allah sama ta fita kowa daɗi, to in yi magana tasa za ta fita manzon Allah girma, kawai sai dai na zuwa gurin Annabi sallallahu dan kai wannan laifin. Da ya ki zuwa, manzo Allah taran bai gan shi bai ce ina Thabit ibn Qais, a dubo shi. Aka je aka same shi, ya ce a'a, ga ayat ta sauka, ina jin tsoro na sa na je ne magana ta fita Annabi girma. Manzo Allah ya kira shi ya ce Thabit, banda kai, sannan kuma ina ma bushara da aljanna. Haka sahabbai suke. Shi sa wata ranar Sayyidina Umar a Madina ya ga wani mutane a masallaci ko suna ta wasa suna ihu, ya kira su ya ce kai ku zo nan, nan ba ku san masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a hayaniya, ba a kwarmutu a cikin nan.
Amma da zai musu hukunci, saboda akwai bambanci tsakanin ɗan birni da ɗan ƙauye, sai ya ce daga ina kuke? Sai suka ce ai mu 'yan ƙauyen kaza ne. Ya ce wallahi da a cikin birni kuke duk sai na zane ku. Amma tun da 'yan ƙauye ne, al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasul. Saboda 'yan ƙauye ne, ɗan ƙauye zai ɗan samu uzuri sama da ɗan birni. Da Allah mun gane? Shi san ka ɗauko Zaid ibn Dafinna, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda girman Annabi a wajensa sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa suka kama shi za su kashe shi, suka je bayan gari da shi za su kashe shi. Amma sai suka ce da shi, yanzu mu sake ka, za ka yadda mu sake ka mu kamo Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinka? Sai Ibn Dasinna ya ce kun ɗebo ta da zafi. Ya ce ai da ku sake ni ku fasa kashe ni, kaya ta soki Annabi sallallahu alaihi wasallama, gwanda ku kashe ni a maimakon kaya ta soke shi. Shi kansa Abu Sufyan a lokacin ya ce ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yace ban taɓa ganin wani yana son wani ba kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke son Annabi. Shi sa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko cin mutuncin sa hukuncin kisa ne. Hukuncin kisa ne. Ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ka ci mutuncin sa, to hukuncin ga hukuncin kisa ne. Mafi yawan malamai suka taɓa kan cewa ko ka tuba za a karɓa ba. Ko ka tuba. Muna gane ha? To wannan ayoyin da su ake malamai suke kafa hujja da kuma ijma'in malamai akan cewa duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya ci mutuncinsa ya zama kafiri. Kuma malamai suka ce babu wani hadisi, babu shi da za a ce wannan hadisin ingantacce ne kuma a ce ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Shi sa zaka duk hadisan da aka kawo a rikitar da mutane, inda zaka bi su ga abin da malamai suka faɗa a kai, to za ga babu wani cin mutunci a ciki. Yanzu wani yana so ya yan izala shari sai ce yan izala sun ce iyayen Annabi suna wuta, saboda hadisin Muslim da ya ce inna abi wa abaka fin nari, ko ba haka ba ne? Masu daga cikin malamai suka ce ba iyayensa ake nufi ba, Abu Talib ake nufi. To me yasa ba za ka ɗau wannan fasarar ba? Me yasa? Da Allah muna gane me yasa? Amma sai ga mutane a'a, su abin da suke so shine sai sun aibata Ahlus sunna, wanda a garin nan fa aka samu mutumin da yana ɗariƙa ya ce akan Ibrahim Inyas zai iya take kaza kaza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karar ya fito ya faɗa. Karar ya faɗa. A ƙasar nan aka samu mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da salatul Ibrahimiyya, amma ya fito ya ce salatul fati gaba da take da salatul Ibrahimiyya. Kuma wannan sai zai ce ma masoyin Annabi ne. Shi sa ni na sha faɗa, wallahi tallahi billahi ba cikakkun maƙiyan Annabi sai salama wallahi irin yan ɗariƙa. Duk abin da Annabi ya zo da shi sai sun mai kishiya. Ya kawo salatul Ibrahimiyya, sun kawo nasu. In ya kawo alƙur'ani, su ma suna da littafansu da sun saba ƙur'ani da su suke aiki. Manzo Allah kaɗai ake biyayya ido rufe, su ma malaman su ido rufe ake musu biyayya. Har wani tsagera ya fito wai yana cewa duk mutumin da wai bai yi imani da Shehu Tijjani ba, yana taɓa Shehu Tijjani, wannan mutumin ba shi da imani. Me alaƙar imani da Shehu Tijjani? Me alaƙar imani? Yanzu ka zo ka ce baka da Imam Malik ba, shi ganin baka da imani. In ka ce baka da Imam Shafi ba, baka da imani. Muna gane ana son su ne, ana girmama su ne saboda malamai ne na gaskiya, sun tafi akan hanyar daidai. Yayin da na zo na ce Ibn Taymiyyah ba ruwana da shi, zan shiga aljanna ko ba zan shiga ba? Zan shiga mana. Kalli hidimar da yawa addini. To amma kullum so ake aibata Ahlus sunna. Su kuma Ahlus sunna kullum abin da suke so ne su kai mutane zuwa ga kadaita Allah. Muna gane ha? Yanzu kana za ga ana wata rigima akan mai waƙa Alburda, malam yayi magana akai, aka ringa fitowa ana abin nan. Kowa san mawaki ne fa, mawaki ne, maroki ne, haka malaman tarihi suka rubuta. Mutum ne mai ashare ashare, aka yi amfani da abin da ya rubuta Ake ƙara vocabularies na Arabiya, shine kawai fa. Amma shirkoki da bidiyoyi ne a cikin waƙar, amma ba za a fito a yi magana ba, saboda su ba sa son a kaɗaita Allah, ba sa son a kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi da biyayya. Sai jama'a aya sama da 15 Allah ya ce ka bi annabi, amma ba wanda ya kawo aya ɗaya da Allah ya ce ka bi Tijjani ko Insa ko Inyasi ko Abdulkadir Jilani. Kuma waccan maganar da suke cewa iyayen annabi sallallahu alaihi suna wuta, suke cewa Ahlus sunna ne suke faɗa. To in ka ɗauko tafsirin Ibrahim Inyas fi Riyadit Tafsir, ni ina da shi mujalladi 6 ne, ya yi magana shigen wannan, domin ya ce duk hadisan da suka zo suka ce an rayar da iyayen annabi sallama, an sun yi imani, an sa su aljanna, ya ce duk ba su inganta ba. Kuma ya ce wallahu qadirun ala dhalik, Allah mai iko ne akan wannan. Me zaka fahimta? Ba fahimtar mu bace. In aka faɗi hadisi, kowa zai kalli abin da yake malaman da suka sani, suka san harkar su, zaka koma gurin su ka ga wace irin fassara suka yi wannan. In aya ce, ka koma gurin malaman tafsiri ka ce ya suka fassara ayar, sai ka kuɓuta. Amma sai su je su karanto abu, su ba shi fassara da suka ga dama, su ce kuma in izala ne suka faɗa. Kaga wannan ashar ku jira mu faɗa mana. Amma magana akan Annabi sallama dole sai kayi ladabi, dole ne sai kayi ladabi. Wani lokacin zuwa su ce ma Ahlus sunna sun ce Annabi sallama ya yi fitsari a tsaye. Na san duk kuna jin wannan. To tambayar da za ka yi, waye ya ce a yi fitsari a tsaye ko a yi a tsugune? Ina aya ko hadisi? Ina aya ko hadisi? Fitsari a tsugune buƙata ce, haka fitsari a tsaye ma buƙata ce. Duk wanda ya taɓa zuwa aikin hajji a zaman Mina, duk malantarka wata rana sai ka yi fitsari a tsaye. Da Allah da suka je Saudiya, haka ne ko ba haka ba? A cikin banɗakan da ake hadda akwai na tsaye, wanda za ga akar makalla mai huɗu ba ya je a tsaye ya tallare yana tallarawa. Idan abu a garinku ba daidai ba ne, an gaya ma a garin wasu ba daidai ba ne? Yanzu bari ma misali, yanzu kawai a nan gurin sai ga wani mutum yana sa riga yana ɗauro zani. Kawai ka ga wani limamin ku ga riga da ya sa amma zani yake ɗaurawa. Za a ce liman da ku ba shi da lafiya ne. Amma wani gurin daidai ne. Ka ɗaura zanin ku, ku komai ku taho. Mata ne suke sa wando, maza su sa zani a can. Mu kuma a nan maza ne suke sa wando, mata su sa me zani. Ashe al'ada ne kenan. Da haka mu abin da ya sa muke ganin fitsari a tsaye laifi ne, saboda mu al'adar mu arnan kudu ne suke yi, su za mu ga suna tallarawa. Amma ka karanta littafin at-tamhid da al-istizkar na Ibn Abdul Barri al-Maliki, ya faɗi dalilin da ya sa ma ake yin fitsari a tsaye. Na daga cikin hikimar da mutane suka faɗa shine, in kana kusa da mutane za ka yi fitsari a tsaye, to da yawa daga cikin mutane in suka tsuguna za su yi fitsari a tsugune sai sun yi hutu. Shi kuma hutu abin kunya ne a gurin ɗan adam. To da haka mutane sai su yi fitsarinsu a tsaye, saboda me? Saboda ba za su yi wannan hutun ba, kaga sun tsare mutuncin su, fitsari a tsaye ya tsare musu mutunci. Da haka duk lokacin da aka samu wata illa, to za a iya yin fitsari a tsaye. Bari ma misali, yanzu ka je banɗakin da ake tunanin za a iya samun infection, mutane da yawa zuwa suke a tsaye su yi a jikin bango, bai bata su ba, sannan ba su ɗauki cutar da take gurin ba. Da Allah haka ne ko ba haka ba? Idan ka je bola za ka yi fitsari, ba za ka tsuguna ba. Dan in ka yaye al'aurarka, cuta na iya shiga duburarka, cuta na iya shiga mai wato al'aurarka. Sai dan adam ya kayansa a tsaye dan ya kuɓuta daga wannan. To amma shi Bahaushe tunda shi a gurinsa fitsari a tsaye haramun ne, to yana ganin Huzaifa da ya ruwaito hadisin fitsari a tsaye, To cin mutunci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba wanda ya sai ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana lafiya, babu shi. Amma abin da yake addini dole za a faɗa, dole ne za a faɗa addini don mutane su koya. Ko manzala sallallahu alaihi mu sani shari'a ya zo koyarwa. Idan bai koyar a shari'a ba, za ka je Mina ka yi fitsari a tsaye? Me yasa ka yi fitsari a tsaye a Mina? Saboda buƙata ta kama. Shi sha shari'a ta koyar da a yi fitsari a tsayen. Huzaifa ya ruwaito hadisin dan in buƙata ta kama kar ka ɗauka cewa yin fitsari a tsaye haramun. Na mun gane? Yan sallah da takalmi. Wani abu nasa sallah da takalmi haramun ce. Dala ba haka ba ne? Manzala ku ce maku saba wa Yahudawa ba sa sallah da takalman su, ko ku ringa yin sallah da takalman ku. To mu gane abin da ilimi ya tabbatar da kuma abin da ilimi bai tabbatar ba. Amma su ‘yan bid'a aikin su shine su tabbatar da abin da nassi bai tabbatar ba, su kuma kore abin da nassi ya tabbatar. Shi sa lokacin da aka yi qadiyyar Malam Lawa akan hadisin da ya karanta na Ummu Haram, sai na ga wani mawaki ya zo yana tattara mutane wai aje za su ɗau mataki. Shi ba matakin speaker ya ɗauka, ya ce alhurmatu aula min at-ta'a. Ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce kada su maulidi sai sun yi. Mutumin da yau manzan Allah wannan wai shine yake kare shi. Mutumin da manzan Allah ya zo koyar da salati, shi kuma ya ce ga wani salati da Tijjani ya zo da shi. Tijjani nan fa a ƙarni na 12 ya zo fa. Salatul Fatih nan ya zo ne tun a ƙarni na farko, an salatul Ibrahim ya zo tun a ƙarni na farko. Ko manzan Allah ne ya koyar. Dan Allah yanzu bari in gaya ma, a ce annabawa gaba ɗaya tattara su a waje ɗaya sun koyar da abu, manzan Allah sai salama ya koyar da wani, dan Allah na waye zai fi kima zai fi daraja? Na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan dukansu in za su zo sai an gaya musu cewa akwai annabin ƙarshen zamani zai zo, in ya zo zaka ajiye littafin ka bi nasa, zaka tashi daga babban annabi ka zama ƙaramin annabi mabiyin babban annabi. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahid. To annabawa kansu sun zo da abu na annabi ya fi nasu, balle wani Tijjani. Amma da haka sai zo su ringa tuhuma Ahlus sunna, kuma sai mu baki sai mu shiru wai ba wani hadisi da ya inganta. In dai ya inganta da ka'idoji na ilimi annabi ya faɗa, za mu faɗa, don mun san gaskiya ne, mun san gaskiya ne. Don haka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yi mai izgilanci ko zaginsa ko raba masa mummunan abin da wani mummunan abu, to wannan kafirci ne. Dan manzo Allah sallama komai nasa girmama shi ake, komai nasa sai ka girmama shi. Tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sai ka girmama manzo Allah sallama. Kuma iya daga cikin girmama annabi, duk wani abu da ya ci karo da shari'arsa to ka ajiye wancan ka ɗauki na annabi, ko sayyidina Abubakar ne ya zo da shi kuwa. Da mun gane wannan? Da kan mu ringa yadda ana tsaya ana tuhumar mu da abin da ba shi muke nufi ba, ko kuma abin da kawai mutum mummuna fahimta yi bai fahimta ba, kuma sai ce wai shi bai fa fahimta ba, sai ce kai dole sai ka fahimci nasa. Da mun gane? Allah ta'ala shirya da mu. Insha Allah ta'ala ya ce
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana su waye munafikai. Sai Allah ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd. Ma'ana munafikai maza da munafikai mata sashen su daga sashi yake. Sashen su daga sashi yake. Ma'ana abu ne guda ɗaya. Hum ala dinin wahid, suna kan aqida ne ƙwaya ɗaya. Ko kuma amruhum wahidun bil istima'i ala nifaqi, al'amarin su ɗaya ne saboda sun haɗa kan munafunci, ba su haɗa kan gaskiya ba. Su ba su yadda su yi ƙarya ƙarara ba, ma'ana su yi kafirci ƙarara, kuma su ba su yadda su yi wato su zo su yi imani ba. Yanzu duk wani mutumin kirki da na banza sai kaji Allah ya ce sashen su masoya sashe, wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Azzalimin da ke ganin su sashen su masoya sashe ne. Azzalimai walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Su ma kafirai ɗan uwan juna ne. Mun kana mu tayi innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, amma su sai aka ce ba'dhum min ba'd, halin su iri ɗaya ne. Za su yi wa Allah munafunci, za su yi wa manzo Allah munafunci, za su yi mu'mine munafunci, kuma za su yi wa junansu munafunci. Amma waɗannan da aka lissafa ma kafirai ba za su yi wa junansu ba, mu'mine ba za su yi wa junansu ba. Shi sa su ba a ce musu auliya ba dan ba sa son juna, sun haɗu ne kawai akan wani aiki na ɓarna wanda kuma za su iya juna. To in kana so ka san sifar su, ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Shi kafiri, a shi munafiki, da inda ya gan shi yana umarni ne da mummunan aiki. Wani irin mummunan aiki? Bi shirki wal ma'siya, ma'ana shirka da saban Allah. Su munafikai da inda kake samu mutumin da ga yana umarni da shirka da saban Allah, to wannan mutumin munafiki ne. Wa yanhauna 'anil ma'ruf, kuma suna hana aikata kyakkyawan abu da shari'a ta yadda da shi na daga imani da kuma da'a. Wanda haka su kuma mu'mine me suke yi? Mu'mine abin da suke yi shine suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga mummuna. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Kaga su mu'mine za su umarni da kyakkyawa, za su yi hani ga mummuna. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, sai Allah ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Su mu'mine za su umarni da kyakkyawa, su yi hani ga mummuna. Amma su kuma munafikai za su yi hani ga, za su umarni da mummuna, su yi hani ga kyakkyawa. Shi yasa kar ka yadda a cikin al'umma ka zama kai ne kake yada mummunan abu. Kullum ka zama a cikin al'umma kana yada abubuwa na alkhairi. Kar ka yada mummunan abu. Kar ka yada. Ka yada barna a cikin al'umma kar ka yi. Kar ka yadda ka zama kai ne mai yada barna ta hanyar ƙwaya a cikin al'umma. Kar ka yi wannan. Duk abin da za ka kawo cikin al'umma ya zama na alkhairi ne wanda mutane za su koyi da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iya daga cikin sifar munafikai na uku, wa yaqbiduna aydiyahum, suna damƙe hannunsu anin nafaqati fi sabilillah, wajen mai ciyarwa a hanyar Allah. Za ga munafiki baya iya da ya ɗauki dukiyarsa ya taimaki addinin Allah, amma mu'mine fa suna taimakon addini da dukiyarsu. Shi sa Allah ya ce da wasu, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. To yana cikin sifar munafikai shine ba sa ciyar da dukiyarsu dan addini. An yi amfani da alqabdu dan a ce su ne wa addini rowa. In an yi amfani da albastu, wannan kuma suna shimfiɗawa, to suna bayar da dukiyarsu. Shi yasa kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira mu ciyar a hanyar Allah, amma munafikai ba sa so. Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ya ce misalin mutum da ya ciyar da dukiyarsa a hanyar Allah kamar mutum ne ya samo ƙwaya guda ɗaya ya sa ta a cikin rami ya shuka.
Wannan ƙwaya ƙwaya ɗaya sai ta fitar mai da zangarniya bakwai. Wannan zangarniya bakwai sai ta baka ƙwaya 100 100, kaga ka samu 700 da ƙwaya ɗaya. Misali, mutum ne za a gina masallaci, sai bayar da dukiya miliyan 10 don gina wannan masallacin. To wannan miliyan 10 za ta fitar da zangarniya guda na bakwai. Sannan za a ninka wannan miliyan 10 so 100, kaga dubu kenan. Kaga da miliyan 10 ya samu miliyan 7,000. Da shi Allah zai saka masa. Kai, Allah ma ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa sama da haka ga wanda ya ga dama. Shi yasa kullun Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yabna Adam. Allah yake cewa hadisul qudsi, yabna Adam, anfik unfik alayk. Ya ka dan adam, ciyar da dukiyarka a hanyar Allah, ni kuma sai in ciyar da kai. Bayar, ni kuma sai na baka. Amma munafikai saboda ba sa so addini ya ci gaba, saboda addini yana ci gaba ne da dukiya, sai ya zanto cewa suna hanawa. Su sun hana kuma su hana a bainar jama'a don wani ya koyi da su. Amma wannan addini za ga gurare da dama abin da Allah yake cewa ku bayar da rayukanku da dukiyarku, ku bayar da dukiyarku da rayukanku. Da wannan addini yake ɗaukaka, da wannan addini yake ɗaukaka. Sannan ana so kai amfani da dukiyarka wajen sassautawa musulmai 'yan uwanka. Shi yasa za ga in wuta idan aka tambaye su aka ce ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin hatta atana al-yaqin. Da haka amfanin dukiyarka, ka ci, ka sha, ka wadata iyalinka, ka taimaki addini, ka taimaki al'umma. Ko da ka da baka da ko sisi, to dukiyarka ta yi riba. Domin riƙewar ka ciyarwa kuma wannan ba zai hana kuma ta ƙare ba. Da waƙa ake addini. Amma su munafikai wa yaqbiduna aydiyahum, suna damƙe hannayensu saboda rowa. Allah ya ce nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah. Mana sun bar hanyar Allah, sun ƙi bin hanyar Allah. Taraku amrahu hatta saru bi manzilatin nasina lahu fajazakum bi an sayyarakum bi manzilatil mansi min thawabihi wa rahmatihi. Malam ya ce sun bar umarnin Allah, suka yi aiki da shi, irin barin da yan gani zaka ɗauka wannan mantawa yayi ma kwata-kwata. To shi sa Allah ya musu sakamako irin nasu, su ma aka bar su a cikin azaba kamar an manta da su. Shi sa kawai aka ce nasullaha fa nasiyahum, sun bar Allah ta hanyar bin dokarsa da ciyar da dukiya, shi kuma Allah ya bar su a cikin, ya hana su wato a cikin azabarsa, ya kuma hana su rahamarsa. Saboda aljaza'u min jinsil amal, ba sun hana dukiya ba akan addini ya ci gaba, shi ma Allah ya hana su aljanna. Shi sa kullun duk abin da ka samu, farko dai kanka, ibda bi nafsika thumma man ta'ul, sannan iyalinka, kar ka bar iyalinka da bukatu, sannan addininka, sannan al'ummarka. Haka ake kulawa da su, kuma ka ajiye wani abu don wata rana. Amma kar ka yadda duk abin da ka samu kawai naka ne kai kadai. Ka gina masallaci, ka gina makaranta a inda ake da buƙata, ka gina rijiya. Kaga wani bawan Allah yana da ƙoƙarin nema amma jarinsa yayi kaɗan, ƙara masa. Duk ran da ya amfani da wannan jarin ya samu riba, ya ciyar da iyalinsa ko ya aikin alkhairi, kai ma kana da lada. A lokuta da dama gwanda kan taimaki mai ƙoƙarin nema akan ka taimaka wa ɗan zaman banza a layi. Ka san wani yana nan shi ba zai iya sana'a ba ne, ai shi ya fi ƙarfin sana'a kaza. To daga nan talauci zai same ka. Shi abin da yake buƙata a ce shi a banki yake aiki, haka yake buƙata, ko a NNPC. Shi yana buƙata a ce a Port Authority yake. Shi abin da yake buƙata a ce shi wani ɗan kasuwa ne da yake zaune a ofis yana raba mutane kaya. Bai dai dako ba, bai dai je yaron wani ba, bai dai karamar sana'a ba. Yana ɓata shekaru, yana ɓata shekaru, sai ya shekara 10 haka. Amma matsayinka za ka kalla, ɗan adam baya yin tsawo ya wuce kansa. Duk tsawonka kanka ya fi ka tsawo. To ka tsaya a iya matsayinka, ka yi sana'ar da kake ganin za ka yi wadda dace da kai.
Babban matsala shine ka miƙa hannu ka ringa cewa a baka. Manzo Allah sallallahu ya ce, ya bayyana mana alamar maroki a duniya shine zaka tashi ranar alkiyama kaga fuskar sa ba nama. Dan duk lokacin da ya roƙo sai an cire mai naman fuska, kamar yadda hadisin Bukhari ya magana. Shi yasa manzo Allah sallama a wani hadisi ya ce anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layli, muna gane, wastighna'uhu anin nas. Abin da zai sa dan adam ya samu izza da ɗaukaka, muna ganewa, shine sallar dare. Kar ka yadda baka sallah cikin dare, ka daga hannu ka roki Allah. In kana roƙon Allah baka buƙatar ka roƙi wani. Yau sai ce wa izzahu istighna'uhu anin nas. Izzar mumuni kuma da jin cewa shi mai izza ne shine ya wadatu daga mutane, baya buƙatar kayan su. Me yasa Allah ya bi sahabbai da wata kama cewa yahsabuhumul jahilu agniya min at-ta'affuf, wanda bai san halin da suke ciki ba yana musu kallon mawadata saboda kamewa, saboda kamewa. Shi sa ta malamai wani zai zo ya ganka ranar Juma'a ka sha shadda, ka yi kwalliya, macin diresin, kana huɗu ba, to wallahi wannan malaman kuɗi gare su. To daga nan hankalinsa zai tashi, ila da ka taho amma lissafin kaza da kaza, kana huɗu ba kana inna alhamdulillah, kana tuna ba in fa ka sako akwai matsala a gida, amma shi ba ruwansa, ko malamai kuɗi gare su. Ba a so ka ringa bayyana da mutane talaucinka, mutane su ringa ganin ka a cikin wadatarka. To su munafikai kullum abin da suke yi kenan. Shi sa ƙarshe Allah ya ce innal munafiqina humul fasiqun, lalle munafikai su ne cikakkun fasikai, al-kharijuna an amrillahi wa ta'ati, wanda suka fita daga da'ar Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To Allah ya ce wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffar. Allah yayi alƙawari ga munafikai, yayi alƙawari ga munafikai maza da munafikai mata da kuma kafirai, nara jahannam, wutar jahannama, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, hiya hasbuhum, wannan wutar jahannama ta ishe su ta zame musu azaba. Wurare da dama sai Allah haɗa munafikai da kafirai ce duk ƴan wuta ne. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Kuma kafirai ne ba ka wannan munafikai ne a ƙasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Munafunci na cin mutuncin addini da ƙoƙarin tare hanyar addini, to wannan munafuncin ba abin da zai kai ka sai wutar jahannama. Da haka munafunci kala biyu ne kan murdu. Akwai munafunci wanda wannan kana da imani amma ka aikata fasikanci, shine idza hadatha kaza wa idza wa'ada akhlaf wa idza atmina khana. A wancan hadisin kuma ya kara da wa idza khasama fajar, mutum ya zance ya karya, ya alƙawari ya saba, in an bashi amana ya ci, in yana rigima da mutane ya yi fajirci ya ɓata su ya ci mutuncinsu. Wannan ƙaramin munafunci ne, baya fitar da mutum daga addini, amma kana da zunubi. Amma munafuncin da zaka ringa taɓa Annabi sallallahu alaihi, ka taɓa Alƙur'ani, ka ja mutane, ka hana su bin hanyar Allah, ka cutar da su, to wannan munafunci ne. Ka ringa murna musulunci ya faɗi, ka ringa bakin ciki musulunci ya ci nasara, wannan munafunci ne shi kuma da zai fitar da kai zuwa daga musulunci. Shi yasa an za ka yi magana sai ka yi a hankali. Allah ce hiya hasbuhum, wannan wuta ta ishe su ta zama ukuba a kansu. Wa la'anahumullah, sannan Allah ya tsine musu albarka, ya la'ance su. Ai abadahumullahu min rahmati, Allah ya wato ya nesantar da su daga rahmarsa. Wa lahum azabun muqim, suna da wata sannan kuma azaba dawwamammiya wacce ba ta yankewa ta tabbata a gare su. Wannan yasa aka ce in sun shiga wutar ba za su fita ba, duk da ba aka ce khalidina fiha ba a ce abada ba. Na sha yin bayani khalidina fiha abada 11 ce a karatukan mu na baya din na faɗa. To wannan abin da yake nuna kenan. Shi sa in za ka yi magana game da addini, wallahi ɗan uwana sai ka bi a hankali. Kowa ya fito ya ce zai magana akan addini, akwai damuwa a ciki. Wani sa'in kar ka taɓa yadda siyasa ko wani abu ya sa ka lankwasa wani nassi ko kai wata magana ta daban. A'a, mu tsaya mu faɗi gaskiya. Yanzu idan ka zo ka ɗauki halin da muke ciki yanzu a Najeriya na rashin tsaro, Hali na rashin tsaro laifin waye? Laifin shugabanni ne. Dalili shine wannan ƙasar, abinda za a duba shine dama muna da dokokinmu na addini, muna da dokoki na addini, wanda wannan dokokin na addini abinda suke so sun faɗi hukuncin komai. Duk mutumin da zai zo haka kawai ya ringa kashe mutane ba dalili, babu dalili, ya kwaci dukiyarsu, wannan wato ta'addanci ne. Shi kuma hukuncin irhab to shi da kisa da nassin aya: innama jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Allah ce dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Da wannan malaman musulunci suka ce duk wanda zai irin wannan ayyukan, irin barayin waya, irin masu faɗan daba da su haura su kashe mutane, irin masu tsayawa akan wato akan hanya su ɗauki mutum su kashe shi, ko su ɗauki mutum su ɓoye shi suna ba shi wahala suna karɓar kuɗinsa, wannan hukuncinsa a musulunci shine a yaƙe su. Amma waye zai yaƙe su? Ni ko kai? A'a, gwamnati. Dan duk wani abu da yake da alaƙa da haddi da punishment haƙƙi ne na gwamnati. Yanzu an ce wanda ya zagi Annabi sallama ka kashe shi, amma wanda ya kamata ya kashe shi ne hukuma. Mutane da suna ɗaukan doka a hannu sun ga hukuma ba ta kashewa ne, amma haƙƙi ne na hukuma, saboda in hukuma ta take yi za a zauna lafiya. Amma in ba haka ba, in ba hukuma ta take, wani ma sai ma shari'a ce ai Annabi kaza ga. Sannan in mun kalli constitution na Najeriya, dan Allah mu kalli section 1 na constitution, akwai supremacy clause, cewa constitution yana sama da duk wata doka. Mun gane wannan? Sannan constitution ɗin na a subsection 2 shi ya bayanin cewa wannan ƙasar ba wanda zai jagorance ta dole sai a ƙarƙashin wannan constitution na Najeriya. Muna gane ha? Abin da yake cewa the Federal Republic of Nigeria shall not be governed, nor shall any person or group of persons take control of the government of Nigeria or any part thereof except in accordance with the provision of this constitution. Kaga bayan da za a yi jagoranci sai da ƙarƙashin wannan constitution din. Sannan abu na uku shine clause, wannan inconsistency clause, shine duk wata doka da ta ci karo da constitution, kowace irin doka ce ta ci karo da wani provision na constitution, wannan dokar is null and void. Haka subsection 3 ya ce. To kaga kenan shugabannin Najeriya dole da constitution za su yi aiki. To constitution ya ba duk wani ɗan Najeriya right to life. Kowa yana da damar ya rayu, ba wanda ya sai taɓa ma rayuwarka. In mutum ya taɓa ma rayuwarka, constitution bai yi shiru ba, sai je can section 45. Constitution ya je section 45 ya yi bayani dalla-dalla na cewa duk wanda constitution a section 45 yake cewa, sai yake cewa section 45 of the 1999 constitution, abinda za mu fahimta shine yayi outlines na limitations na sauran fundamental right, da cewa duk wani mutum da ya zo ya taɓa public safety, ya taɓa public order, ya taɓa public morality, ya taɓa public health, ko kuma ya taɓa right of others, to shi ma za a yi violating constitutional right ɗinsa. To da haka masu tare mutane a hanya ba sun taɓa security mutane ba, ba sun taɓa zaman lafiyar mutane ba, ba sun taɓa wato section 33 na constitution ba da suke kashe mutane, kai chapter 4 ma gaba ɗaya. To tun da haka ne, waye ya kamata ya ɗauki mataki a kansu? Gwamnati. Ko muna da penal laws da suke bayanin yadda za a yi da mutanen nan. Da haka burden ne da responsibility akan gwamnati ta ɗauki mataki akan mutanen nan. To tambaya ta biyu, Dan Allah, magana ta gaskiya ba san zuciya, wa'annan 'yan ta'addan sun fi ƙarfin security Najeriya? Wallahi ba su fi ƙarfin su ba. Kai, ko 'yan banga kuka bawa dama, wallahi za su iya maganin su, inda an ba su damar da ta kamata. To amma me yasa sai a zo a ce da mutane wai ba za a iya ba? To ai ka'ida, wanda ba zai iya ba sai sauka. Eh, ba za ku iya ba, kun kasa, Allah ya saka muku da alkhairi, ku sauka da gwamnatin ku ba waɗanda za su iya. Amma sai a zo ga kawai a ce muku ba zai yiwu ba a yaƙe su. To me yasa ba zai yiwu ba? A gaya mana dalili. Kaga tunani irin na ɗan adam da mutane suke zargi shine ko dai wannan abin daga waje yake, su kuma shugabannin yaran na waje ne, shi yasa ba za su iya yin wani abu ba. Mutane suna da wannan zargi, zargi ne. Ko kuma a'a, saboda muna musulmi ɗan arewa shi isa aka kafa mana wannan, ko ba a so a ɗauki mataki. Mutane suna da wannan zargi. Da Allah muna ganewa? Sai a zo a ce wai sai dai a yi sulhu da su. A ina za a yi sulhu? Wa ya ce a yi sulhu? Sai a zo a ɗauko magana aure, wa sulhu khair, sai mutane su ce a yi sulhu alkhairi ne. Yanzu matarka ce ta zo ta samu mahaifiyarka, ta feffella mata mari, ta zazzage ta, ta mata duk wani cin mutunci. Kawai kana zuwa sai ka ce, duk da dai kin yi mahaifiyata haka, wa sulhu khair. Muna gane? Mutum ya gama da ɗanka, ya ƙwace mai kuɗi, ya yanyanke shi, ya sassare shi, kana zuwa kana ganin abin da ya masa, sai ka ce wa sulhu khair. Bayan za a iya ɗaukan matakin da za a yi maganin wannan, a gitarin wani ma kai ya yi, amma sai a ƙi, sai a zo a ce wai sulhu. Kuma sulhun so nawa ana yi ana warwarewa. Da Allah muna gane wannan? Ba wani muke kalubalanta ba, wannan shine haƙiƙanin gaskiya. Allah ga abin da ya ce a yi, kuma za a iya, an ƙi yi. Kaga abin da malamai kamata su kira, in dai mutum dan Allah yake maganarsa, to abin da ya kamata sai ya kira gwamnati, ya ce gwamnati ki exercising constitutional power ɗinki akan waɗannan mutanen. Amma kun ki ku yi haka. Mu daga yanzu ma za mu daina magana akan wannan, za mu bar ku da Allah. Za ku je ku ga Allah. Allah in ya ga dama ya maganin ku a duniya, ko kuma in kun je lahira lokacin da babu nadama da za ta amfane ka, ka je can Allah ya maganin ka. Ba wai kiyayya muke da kai ba, ba wai gaba muke da kai ba, ba wani dalili. Abin da yasa wannan haƙƙi ne na al'ummar mu ake kashe su, muke faɗar hanyar da ya ce ta dace kuma aka ƙibi. Ai da mu namu shine balligh ma unzila ilayka min rabbik, ko mun isar. Ba wani magana ba ne ka je ka ringa zugo wasu malamai suna zuwa suna manipulating abubuwa, suna gaya mutane magana da ba gaskiya bace. Ko malamai wallahi su tsoron Allah. Allah ya san gaskiya, kuma Allah zai faɗi gaskiya a lokacin da mutum ko ya yarda da gaskiyar ma ba za ta amfane shi ba. Allah ta'ala ya shirya da mu. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.